Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na shida. Ina gaya miki, ki tashi daga gabana, kin ƙi ko? Waye ke Husna? Guda nawa kike? Yaushe na daina miki wanka? Yaushe kika fara nono da har zaki challenging ɗina? Okay, now you have everything da nake da shi, ke ma kin isa ki ja da ni, right? Yi zakai Asmi kawai take tana kuka. A sanye ta ce, "Ki yi haƙuri mom, wallahi ba zan ƙara ba. I'll never challenge you. Ke ne mama na, I'll always do as you told me. Ban so ki da kimu ne sai sa nake kare shi. I'll never challenge you. Duk randa zan yi ma Allah ya kashe ni." Wani murmushi mom ta irin wanda ke sa yaro zawo ta ce, "Asmi kenan, alhamdulillah I have other children masu min biyayya da jin magana ta. Dan ke da Munir kun ƙi ni, babu komai. Ai dama Bahaushe ya ce haihuwa da yawa na da rana. Ku je da ke da shi, na bar wa kishiyata. Ku dama ai ita kuke so ko? Baki taba fita baki je kin mata sallama ba. Most of the time she knows your need kafin ni uwarki na sani. So tashi ki je, na yafe ki, na yafe dan uwanki ma, na bar mata ku ta hada ta riƙe." Wani irin kuka Asmi take kamar ta gama kadewa a duniya. Za ta yi magana cikin kuka mom ta ce, "Ke!" Haɗiye maganan ta yi. Mom ta nuna kanta tana buga kirjinta ta ce, "Ban haifi ɗa ko ƴar da za ta ja da ni ba. My relationship da abin da ciki na ya haifa is na ce ki yi ki yi ko kina so ko ba kya so, na ce kar ki yi ki yi ko kina so ko ba kya so. You couldn't amended that. Kin min girman kai, kin min gardama, don haka ki je, na yafe ki." Yanda Asmi ke kuka, idan wani na wajen zai iya taya ta saboda ban tausayi. Mom ta ce, "Kin ba shi listening ear saboda ke ma ina forcing ɗinki ki karatu. Kin ba shi listening ear saboda indirectly he's saying everything da ke zuciyanki. Na tsaya akan ki kin yi school, na sa kin yi law, ne making sure kin yi graduating da first class. Yanzu kuma I'm grooming you towards law school da zaki tafi, so ke ma na takura miki ko?" Yi zakai Asmi ta yi, ta kasa magana saboda kuka. Mom ta ce, "No, no, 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 speak up. Ai yanzu dukan ku kun sami freedom, kuna iya gaya min komai kuke so. Tell me, Mom, ban so na gaje ki. Tell me I'm forcing you. Tell me, Mom, I never wanted to become a lawyer. Tursasa ni kawai kike." Baki Asimi ta buɗe za ta yi magana, mom ta ce, ta nuna ta da yatsa ta ce, "Kul." Cikin kausasan murya ta ce, "Stand up and leave wajen nan. Daga yau kar na ƙara ganin ki ko da a falo na ne. Kada ki ƙara shigo min side ɗina. Ki je wajen uwar da kuke craving ta zama taku, na bar muku ita." Shin wani irin kuka Asimi ta buɗe baki za ta yi magana, mom ta daka mata tsawa ta ce, "Bar min side ɗina kafin ranki ya ɓaci. Ke ɗin banza kaskantacciya irin wace ce ke Asma'u da zaki gwada min kin fi ni son Munir? Get out of my sight." Da sauri ta tashi tana neman faɗi ta bar wajen, ta wuce ta fita ta koma ɗakin su ta kwanta a gado sai kuka. Da asuba da Ramla ta farka a zaune ta ganta idanunta sun suntum. Da sauri ta ce, "Asmi, have been crying ko?" Yi zakai ta yi. Ramla ta ce, "Dalla ya isa, stop crying, mom za ta sako ke da ba da ke ake faɗa ba. Kin ma fi shin duka." Sai kawai ta wuce ta fita, but har cikin ranta ba ta son yadda mom ke ma yaranta. Baba na falo, dukansu suka shiga gaida shi. Ya kalli Asmi ya ce, "Me ke miki ciwo yanzu?" A hankali ta ce, "Ba komai." Ya kalli Munir ya ce, "Kaifa?" Shi ma a hankali ya ce, "Ba komai, baba." Baba ya ce, "Okay, ku je ku gaida mamanku, tana ciki." Dukansu gaba ɗaya suka wuce kicin. Mom na tsaye cikin kicin ɗin tana directing yan aiki. Duka suka shiga suna gaida ta. She answered dukansu banda Asmi da Munir. Ta ce, "Ramla, bring crate na egg from the store." Ramla ta ce, "To, mom." Ta wuce store. A hankali Hamda ta ce, "Me zan yi, mom?" Kaman ba da ita ake magana ba. Mom ta ce, "Hannatu, sa ruwa a doyan nan, wannan yayi kaɗan." A hankali Munir ya ce, "Mom, ki yi haƙuri." Kamar ba da ita suka yi magana ba. Mom ta ce, "Yawa, ruwan yayi haka nan. Hannatu, ɗaura akan wuta, amma yaran nan tea kuma su yi sira." Lamna ta fito ta ajiye egg ɗin. Mom ta ce, "Zaki iya tafiya." Ta wuce ta tafi, su suna tsaye. Mom ta ci gaba da abin da ke gabanta kamar bata gansu ba. Kusan 10 minutes suna tsaye a wajen, baba daga falo ya ce, "Asmi, Munir, ku zo nan." Juyawa suka yi suka fito daga ɗakin suka zo falo. Baba ya kalli Asmi ya ce, "Je ki sa kaya, I'll take you to hospital kafin na je aiki." Yana mai kai ta wuce. Baba ya miƙe ya wuce sama. Mom na tsaye a kicin ɗin, wayan ta yayi ƙara, ta kalla. "Ki same ni a side ɗinki." Ta karanta saƙon baba. A natse ta kalli Hannatu ta ce, "Ci gaba, ina zuwa." Ta wuce sama falon ta shiga ɗakin ta. Baba baya ci, hakan yasa ta wuce ɗakin shi da ke side ɗinta. Ta buɗe kofan, yana zaune akan gadon shi. Ta maida ƙofar ta rufe ta ce, "Ina kwana, Alhaji?" Ran shi a masifan ɓace ya nuna ta da hannu ya ce, "Salima, akan yaran nan ni da ke wallahi wallahi za mu samu matsala, zan saba miki. Yarana su ne rayuwa na, you know that, you know how much I love yarana. Me yasa, akan me zaki dinga azabtar da su? Munir namiji ne, yana da those manly features in him. It's not proper ki dinga dukansa a gaban ƙaninsa. He's not a child, he's 20 years. Akwai other ways na hukunta yara, not by beating. Me yasa kin cika saurin hannu? Kin ga taban da kika ma Asmi a jiki? What's wrong with you, Salima? Me yasa kin cika zafi? For God's sake, Asmi is a girl, aure za ta yi, gidan wani za ta. Haka ke so a ganta da tabo a baya? Me amfanin kalan wannan zuciya?
Kowa ya san ki da masifa, yaran gidan nan babu wanda baya tsoron ki. Ki kiyaye min yara, ki kiyaye su. Wallahi wallahi duk da kika ƙara ɗaga hannu kika daki ko Asmi ko Munir, Allah sai kin ga tsananin bacin raina wallahi. Idan sun miki laifi, give them punishment. Munir zaki iya sa shi share compound, ya wanke all cars na gidan nan. I will not talk. Asmi ma you can give her any punishment. Duk da kika ƙara taɓa su zan saba miki Salima. Baba yayi maganar da ƙarfi, kallon shi mom ta yi duk da ranta ɓaci, amma sai a hankali ta ce, Alhaji kenan. Stay out of this place. Ba ruwanka da yadda zan hukunta yarana, kuma wallahi sai sun ji a jikinsu, especially Asmi da ta ja da authority ɗina. Baba na mata wani kallo ya ce, I can lay down my life for yarana, especially Asmi. Ki yi kuskuren ƙara taɓa min yara ki ga. Ya juya ya fice fu da ran shi ya ɓaci. Jiya ma saboda kar yayi abin da zai nadama daga baya ne yasa bai zo ba. Mom ta bi shi da kallo, yana fitowa a falo ya ga yaran ya wuce. Fuskan shi haɗe ya shiga mota, direba ya ja su, ko labari ba su bata ba. Suka dawo gida ya ce, Munir shi ya ka tafi school. Gyaɗa ma baba kai yayi ya wuce ɗakin shi. Baba ya kalli Asmi da ta gama zuru zuru ya ce, je ki kwanta ki huta. Gyaɗa mai kai ce ta tashi ta wuce, sai da ya jira Munir ya fito sannan suka fice tare. Asmi na shiga ɗaki kawai ta sami gefen gado ta kwanta. Ramla ta kalle ta duk jikinta ya wani iri ta ce, na kawo miki abinci ki ci? Yi za mata kai Asmi ta yi. Ramla ce shiru tana kallon ta, ba taɓa furta maganan nan a fili ba saboda tsoro, but anya mom ce ta haifi yaran nan, especially Asmi. Mom treat the girl kamar wata abokiyar faɗanta yar adawanta. Asmi na tsoron mom mamanta har cikin kayan cikinta. She just want to understand something. Why is mom like this? Menene abin so a yarka ta dinga tsoron ka kamar ta ga mala'ika? She's too small to understand ne ko akwai wani abu ne? Why do mom hates Asmi? Wallahi da ita ne a miki mata abin da mom ke ma Asmi, da tuni ta gudu ta bar gidan nan. Dan ajiyan zuciya ta furzar. Ta zauna a hankali a gefen Asmi, hannunta ta kai ta dafa kafaɗanta, murya can ƙasa ta ce, Asmi. Ɗago kanta ta yi ta kalli Ramla, sai kawai ta fashe da kuka, ta kifa kanta a ƙirjin Ramla ta ce, ya Ramla, I'm a bad daughter, I hurt my mom. Bai kamata na tsaya ina ta sauraron abin da Munir yake ta faɗa game da mom ba. A good daughter bai kamata ta tsaya and listen to any magana ko kalamai marasa kyau akan mahaifiyarta ba. And na dinga tare ma Munir da za ta dake shi. I don't even know why I did that. Kawai ya bani tausayi ne. Ban so ta dake shi. Da mom ta daki Munir gara ta dake ni. He said all he said out of anger, but I Munir is a good boy. He always care for me. He shares everything he has with me. A hankali Ramla ta ce, ko ni ne ba zan so a daki Munir ba. Stop crying haka nan, mom za ta haƙura, ya isa. You are hurting yourself, Asmi. Ajiyar zuciya kawai take ita kaɗai, ta san yadda zuciya take ji a zuciyarta. Maganganun mom sun zauna a ranta, waye ita za ta ja da authority mamanta? Was she trying to show mom ta fi ta son Munir bayan mom ne ta haife ta? She is feeling so bad and guilty. Aka baccin da bata yi last night ba ya kwashe ta a jikin Ramla. Ramla ta kwantar da ita. She is feeling very bad even though suna da different mothers, but suna son junansu regardless, sai sa ma baba ke haɗa yaransa waje ɗaya su kwana kuma kusa da ɗakin shi. Tashi ta yi a hankali ta fito daga ɗakin ta wuce ɗakin Ami ta buɗe ƙofa. Ami na zaune a falon ta, wani wa'azi take bi a Sunna TV. Ramla ta shigo, hakan yasa ta kalle ta da sauri ta maida ƙofar ta wuce wajen Ami ta zauna kusa da ita dab, sai kuma ta yi shiru. Ami ta ce, menene? Me ya faru? Kamar ba za ta yi maganan ba. Ta kasa riƙewa, murya can ƙasa ta ce, Ami, me yasa mom ba ta son yaranta, especially Asmi, kamar yadda ke kike so na? Tsare ta Ami ta yi da idanu ta ce, idan gulma ya kawo ki tashi ki bar min ɗaki. Kamar za ta yi kuka ta ce, wallahi Ami, Asmi tausayi take bani. Kin ga ke ba kya ɗakin mu, ba kya kwana tare da mu. I used to see what she's going through kullum. Ami, idan mom ta bata manya-manyan files ɗin nan nasu na kotu, idan yarinyar ta zo bata iya ba ko bata gama abin da mom ta sata ba, kamar za ta zare, kamar za ta haukace. Wani zubin har zawo take wallahi, kamar za ta yi hauka. Ami, all of us za mu yi bacci banda ita saboda she's trying to read duka abin da mamanta ta sata. Sai sa most of the time sai na tashi na bar ɗakin, cause idan ina kallon ta zuciya na breaking yake yi. What kind of a mother is mom, Ami? Why is she making her daughter go through so much pain? And Asmi can't react saboda she feels abin da mom ke mata is okay and is normal. Ami ba ta da lokacin kanta saboda mom, kanta ba kitso saboda mom. Time ɗin da za ta zauna ta kula da kanta ta kasa saboda tunanin files ɗin mom. What kind of a mother is mom, eh Ami? Murmushi Ami ta yi ta ce, the best mother but my worst approach. Allah ya kyauta, ke ban son maganan ba ruwanki, ki cire tunaninki a kansu. Yanda nake da ke da su Yusra ba dole ne sai mom ta yi haka da nata yaran ba. So mind your business. Hawaye ne ya taru a idanun Ramla, a hankali ta ce, Ami, dan Allah ki gaya ma baba azaban da Asmi take samu, cause bai sani ba. Ami, the worst part is Asmi cannot even show cewa she's sad. Wallahi ban taba ganin sad young girl kamar Asmi ba. Waya babu any social media.
Sai WhatsApp, waya babu any contact sai na sisters ɗinta da 'yan gidanmu. Friend kwara ɗaya mom ta hana, ba saurayi. School mom ta kasa ta tsare ta, ita ke kai yarinya ta dawo da ita. Ami, wallahi I hate mom. Wani kallo da Ami ta mata yasa ta kasa karasa magana. Strictly Ami ta ce, "Tashi ki fita daga ɗakina." A hankali ta miƙe ta wuce ta fita daga ɗakin. Around 11 Asmi ta farka, gently ta tashi zaune, har zazzaɓi take ji. Bathroom ta wuce, ta haɗa ruwan zafi ta yi wanka, ta juya tana kallon bayanta ta madubi. Da shaida ta ko ina sun yi ja abinka da faran fata. Ajiyan zuciya ta sauke, sannan ta fito ta zauna gaban madubi, ta ɗauki mai ta fara shafa. Tana cikin shafa man ta ji wayanta na ringing, har mantawa take tana da waya. Da sauri ta juya akan gadon ta ga wayan, hakan yasa ta tashi a hankali ta sa hannu ta ɗauki wayan. Tana kallon number, which is new, ganin sabon number ne sai ta ki ɗauka. Ana ta kiranta, can wayan ya sake ringing. Tana ɗagawa ta ga mom, da sauri ta ɗauka, ƙirjinta na buga sosai, a hankali ta ce, "Mom." Mom ta ce, "When did you become deaf and dumb? Are you blind da baki ga ana ta kiranki a waya ba? Fawaz ne, call him back ku yi magana." Gida ma mom kai ta yi kamar tana gabanta ta ce, "To." Mom na katse wayan, dialing number ta yi back, har ya katse ba a ɗaga ba sai number ya kira ta back. A hankali ta ɗaga ta ce, "Hello, mom ta ce na kira ka." Shiru aka yi kamar ba mutum a ɗayan ɓangaren, hakan yasa Asmi ta ce, "Hello." Cikin wani husky voice ya ce, "Da mom bata ce ki kira ba da ba za ki kira ba?" A hankali ta ce, "Eh." A natse ya ce, "Why?" Forbid me from talking to kowa banda my family. Dan murmushi Fawaz ya muryanta bala'in daɗi. Ya dan murmusa ya ce, "Ai ni ma yanzu I am part of the family since I'm going to be your husband." Haka nan Asmi ta ji gabanta ya faɗi. Ta kasa magana, kawai tunaninta ya tsaya cak. Fawaz ya ce, "Me to take care of our last baby girl. I'm your husband to be, Asma'u." Abu ta ji ya tsaya mata a wuya, sai ta ji kamar kuka take ji, sai kuma ta kasa. Murya can ciki ya ce, "I love you, Asmi." Sai ki kanta ƙasa ta yi, this is the first time wani ke gaya mata yana son ta. A natse Fawaz ya ce, "Zan dinga kiran ki wifey daga yanzu." Shiru sai ta yi, a hankali ya ce, "I'll be going to London gobe. It's a 2 days trip. Idan na dawo I will come and see you, okay, wifey?" Shiru ta yi, jin bata yi magana ba yasa ya ce, "Are you there?" Rasa abin da za ta ce yasa ta ce, "Waya na zai mutu, my battery is low, zan sa caji." Da sauri ta cire wayan daga kunnenta, ta katse ta yar da wayan tare da kifa kanta a gado tana sauke ajiyan zuciya. Kusan 3 minutes sai a haka sannan ta tashi ta wuce wajen wardrobe. Ta buɗe wani atamfa ta ciro gown ta saka, green, ya mata sosai, so simple a jiki. Ta saka hijab sai kawai ta hau kan dadduma. Around 3 mom ta shigo gidan. Kashe motar ta ta shigo falon. Ramla ta ce, "Mom, sannu da zuwa." Ko kallon ta mom bata yi ba, ta wuce ɗaki. Abinda Ammi ta fito daga ɗakin ta ta kalli Asmi da ta gani gaban ɗakin su tana kallon ɓangaren mom, sai kawai ta zo ta wuce ta tafi ɗakin mom kai tsaye, ta sa hannu ta buɗe ƙofar. Da sallama mom na zaune tana ƙoƙarin ciro iPad ɗinta daga cikin jakanta. Ganin Ami sai ta tsaya tana kallon ta. Ami ta maida ƙofar ta rufe, ta zo ta zauna kan kujerar da ke facing na mom. A nutse ta ce, "Maman Aya, na san maganar da zan miki ba lallai ta miki daɗi ba, sannan ba hurumi na ba ne, but all I know shine ɗa na kowa ne. Asimi da Ramla da Munir ɗaya suke a wajena." Ami ta ɗan yi shiru sannan ta kalle ta ido cikin ido ta ce, "Salima, yaran nan mu ne muka haifo su, amma kin sani amana ne su a gare mu wanda Allah ya ba mu. Ranar gobe kiyama Allah zai tambaye mu game da su. Haƙƙinsu na kanmu, idan muka cutar da su Allah zai saka musu sannan zai hukunta mu. Ke ne mahaifiyar yaran nan, kin san me kike musu, kin san ya fushinki yake a ransu. Na san sun miki laifi, but yanda kika share su is touching. Tun jiya they couldn't eat sabida ke, they couldn't sleep sabida ke. Asimi tun jiya ta kasa saka lafiyayyen abinci a bakinta. Same with Munir. Duk da babansu ya tasa shi a gaba ya tafi school tun safe, I'm sure ba lallai ya ma gane abin da ake koyarwa da su a makarantar ba. Gabaki ɗaya yaran kin bar su a gantale, duk sun zama wani iri. Idan ciwon zuciya ya same su ko hawan jini, I'm sure you will not forgive yourself, Salima. It's okay for us mothers to be angry, but kin fi kowa sanin me fushinki yake ma yaran nan. I don't even know what I'm doing here, but seeing them is breaking my heart. What's so big da zaki ma Asma'u kalan taban da hala yaran da za ta haifa nan gaba za su gani a jikinta? A gani na me wacce za ta yi faɗa ne da duk wanda zai yi inflicting such pain a jikin yarki mace ba ke ki mata da kanki ba. Wallahi Allah zai tsaye da ke akan yaran nan. Amma ki yi haƙuri idan na shiga huruminki." Amina maganan ta tashi ta wuce ƙofa ta buɗe ta fita. Mom ta bi ta da kallo ranta a dagule. Yau Aya da Aisha duk sai da suka kira ta, kuma ta san babansu ne ya kira ya sanar da su. Ƙafafu ta kaɗa Ta ɗan ajiyan zuciya ta sauke a natse ta ce, "Lami." Da sauri 'yar aikin su Lami ta shigo ɗakin, a natse ta ce, "Gani Hajiya." "Kira min Asmi," Mom ta faɗi a taƙaice, hakan ya sa Lami ta fice. Asmi na zaune kan gado, idanunta sun yi jawur. Lami ta buɗe ƙofar su ta ce, "Ki zo, mamanki na kiranki, Asmi." Da sauri Asmi ta miƙe tsaye ta gyaɗa mata kai, gaban ta faɗuwa yake. Ta fito tana tafiya a hankali ta wuce side ɗin Mom. A hankali ta buɗe ƙofa. Babu kowa a falon, hakan yasa ta wuce bedroom ɗin ta yi knocking da sallama. Daga cikin Mom ta ce, "Come in and lock the door." Kofan ta buɗe a hankali, babu kowa a ɗakin. Ga dai kofan bayi a buɗe, mai da kofan ta yi ta rufe ta sa lock ta tsaya a wajen. Daga bathroom Mom ta ce, "Zo nan." Wajen bayin Asmi ta yi, gabanta na faɗuwa sosai, ta je gaban bayin ta tsaya. Mom na tsaye wajen tap, ga bucket tana tara ruwa. Ta ma Asmi wani kallo ta ce, "Zo nan." Wani irin nishi Asmi ta fara tana kallon Mom. Yanda kirjinta ke motsi zaka ɗauka fashewa zai yi, sai kawai hannayenta suka fara rawa, jikinta ma haka. Ta kasa magana. Ta ɗan shigo ta gaba gaban bayin, sai kawai ta ji knees nata sun kasa ɗaukanta. Ta dafa bango za ta yi kneeling, bakinta na ƙoƙarin furta magana. "Mom, mom." Taku ɗaya Mom ta yi ta zo wajen, ta sa hannu ta wani fisgota cikin bayin. Asmi za ta tsala ihu, Mom ta buga ta da bangon bayin, ta kai hannayenta kan wuyanta ta shaƙe ta da bala'in kyau. Idanunta na kaɗawa ta ce, "Because of you mutanen da basu kai komi ba in educational level, I think NCE gare ta, but tana da audacity da za ta zo tana gaya min maganan banza. Ana cewa Allah zai tambaye ni saboda ke, ke ɗin banza da wofi. Babanki bai kwana a nan ba, duk da yana ɓangare na, and still ya biyo ni ya ci min mutunci a kanki this morning. Are you showing people ina making naki sad ne? Are you showing mutane I'm hurting you?" Girgiza mata kai Asmi ta yi tana tari, idanunta sun yi ja kamar za su fito. Mom na wani irin kallonta ta ce, "Ni na haifo and I can kill you, babu abin da zai faru. Shegiya wulakantacciya, saboda ke ana ta kira na wani daraja, wani daraja gare ki Asma'u dan maman ubanki." Wani irin kyarma ta fara, idanunta na juya kamar za ta mutu. Ganin haka ya sa Mom ta sake ta. Asmi ta zube a wajen tana wani irin tari, tana bankarewa, tana dukan wuyanta. Mom ta tsaya tana kallon ta, zuciyarta na ta farfasa, sai kawai ta juya ta sunkuci bucket na ruwan da take tarawa, ta daga ta juya akan Asmi. Ta wani irin ihu da baya fitowa sosai Mom ta ce, "Shegiya jaka kawai, duk sanda aka min magana akan sai kin ji a jikinki." Za ta ajiye bucket din, sai kuma ta daga bucket din ta shiga buga ma Asmi, tana rabka mata duk ta inda ta samu. Wani irin kuka tana ƙara fuskanta da hannayenta Asmi ta fara a ƙasan bayin. Mom ta jefar da bucket ɗin da ya fashe, ta juya ta fita daga bayin, ta rufe bayin tana huci sosai. Kaya ta wuce ta canza, sannan ta fita daga ɗakin ta wuce kicin, don yau ma baba na side ɗinta. Kusan one hour tana a ƙasan bayin a haka, sannan ta dafa bango ta lallaɓa ta tashi ta zauna ta kankama jikinta. This is the reason jiya she tried to protect Munir, cause ba ta so Mom ta fara mai irin wannan dukan, gwara ita a yi ta mata nan ta ma fara sabawa. Sosai take jin sanyi, but unless Mom ce ta zo ta buɗe ta, bata isa ba ta fito da kanta ba. Wani irin zama ta yi kamar almajira tana kallon windon bayan, hawaye na fita daga idanunta kaɗan kaɗan har wajajen 5:30 na yamma, sannan ta ji an shigo flat ɗin. Tana wajen aka zo aka buɗe kofan bayan. Da sauri ta kalli Mom, jikinta na rawa, muryanta baya fita sosai, ta ce, "I'm sorry, Mom." Wani kallon Mom ta mata, ta daka mata tsawa, "Tashi ki cire kaya." Zabura ta ta miƙe tsaye da ƙyar tana dafa bango ta shiga cire kayan. Mom na kallon ta, hawaye sake kwararo mata daga idanu suka yi. Mom ta ce, "Yayyinki ba su taɓa ja da duk dokana ba. I look at them, they are living a very faithful life. I will say this to you for the last last time. The next time zan ce ki yi abu ki ƙi, na hana ki abu ki ƙi, ko na ce ki yi abu ki ƙi, wallahi zan share sunanki daga cikin yaran da na haifa. Alhamdulillah ba ke kaɗai gare ni ba." Daidai ta cire rigan ya rage saura pant da bra, hannayenta duk ciwo saboda yadda ta dinga kare fuskanta da su da Mom na buga mata bucket. Mom ta mata wani mugun kallo ta ce, "Ko ina zaki kai girman nono? Oho, jaka kawai. Sai na kai ki an cire su, suke saki feeling kamar kin girma, baki san zan iya tattaka ki ba ko kin kai shekara 100. Juya na gani." Juyawa ta yi, Mom ta bi bayan nata da kallo duk saboda na duka shekaran jiya. Juyawa ta yi ta koma ɗaki, can ta dawo da magani a hannu ta buɗe ta fara shafa mata tana faɗa ta ce, "Kun yi waya da Fawaz?" Gyaɗa ma Mom kai ta yi alamun eh. Mom ta ɗanyi shiru, can cikin kakkausar murya ta ce, "I chose him for you. Shi zaki aura, shi kaɗai ne namijin da na yarda da shi in your life, kuma ban ce you should get distracted da soyayya ba. Tsakaninki da shi biyayya. Your top priority shine ki gama law school da good grade, sai bayan kin gama law school zan tura shi ya ga babanku a sa rana ko a yi biki kina kan NYSC ko bayan NYSC. So ki saki jiki da shi, yaro ne mai tarbiyya. I chose him for you. Jiya ni na kira shi kotu dan ya zo ya ganki, duk da ya san ki tun kina da girl. Sister shi kawar yayanki Aya ne, you remember, right?"
Gyaɗa ma Mom kai ta yi, jikinta har rawa yake yi. Mom ta ce, "Shi ma I told him ban so yayi distracting naki da soyayya. Focus on your goals. Am I clear?" A hankali ta ce, "Yes, Mom." Mom ta ce, "All the files da na baki, gobe zaki bani summary kowane case. I don't bloody care how you would do it. Get out of my body." Da sauri ta ɗauki riganta ta ɗan juya ma Mom baya tana mai da riganta. Mom na kallonta, kusan Asmi ta fi yayyinta duka nono, har Ramla da take gani tana da shi. Ina za ta kai nono haka? God, she just turned 21. Ba ta son hakan ko kaɗan. Wucewa ta yi ta fita daga bayan, tana tafiya kaɗan kaɗan ta fice gwanin ban tausayi. Tana fita Munir ya shigo da sauri, ta yi gefe za ta wuce shi, ya kama hannunta cak ta tsaya.